Duk Najeriya ba za ka iya ƙirga mutum 50 ba a alfarmar da Allah ya wa Atiku a Najeriya. Wannan shi ya tsaya musu akan karatunsu don su zama waɗansu manyan gobe a gobe, babu. Amma in ka ɗau Sanata Rabiu Kwankwaso, ko maƙiyi ya yarda Sanata Kwankwaso ya samu dama wanda bata kai 1 bisa 10 na Atiku ba. Ya amfani da damarsa ya ci da yankunansa gaba, kuma ya nuna shi mutum ne mai kishin al'ummarsa. Duk duniya, kaga duniya da girma, ba inda ake da tarihi na cin amana da butulci kamar jihar Kano. Duk duniya in ka tsaya ka duba sala sala, ba mutumin da kuma ya zo ya jingina da Kwankwaso ba ga rayuwarsa ta canza ba, kowaye. Duk Najeriya ba mutumin da ya ci da 'ya'yan al'umma gaba da ƙarshe suka zama 'ya'yan kunami a gurinsa kamar Sanata Rabiu Kwankwaso. Wallahi Malam Isa, muna da abokanai da suke muke harkokin kasuwanci a Lagos da zuwa irin Port Harcourt, zuwa irin su Onitsha. In ka ji zagin da ake wa Bahaushe a yanzu a Najeriya, sai ka yi mamaki.
Amma me yasa ake zagin Bahaushe?
Saboda shi ya jawo Tinubu.
Su kaɗai suka yi zaɓen?
Ai ƙuri'ar Tinubu ta arewa ce.
Bai ci yankin shi ba.
Iya sani yankinsa ba inda ya ci. Mahaifarsa ta Lagos, wanda duk duniya ba inda Tinubu yake so kamar Lagos. Raga-raga a kamar a Lagos. Ba ja da za fara faɗar sakamakon zaɓe, jam'iyyar APC ta faɗi zaɓe raga-raga, jam'iyyar adawa ta NDC ta kafa gwamnati ko ta kafa shugabanni kamar jihar Kano.
Assalamu alaikum masu kallo. Barkanku da kasancewa da mu a cikin shirinmu na Kwankwasiyya Babban Zaure. Har kullum shirin Kwankwasiyya Babban Zaure shiri ne da muke yin tattaki kafa da kafa mu samu mutum a inda yake ko kuma ya zo har studiyon mu domin gabatar da wannan shiri. A yau mun samu bakuncin shahararre wanda ya shahara musamman a sharhi akan abin da ya shafi siyasa a ƙasa da ma jihar Kano baki ɗaya. Wato Honorable Nura Hassan Ungogo. Ranka ya daɗe, barkanka da shigowa cikin wannan shirin.
Barkanka dai, Malam Isa.
Ranka ya daɗe, a saura 'yan watanni kaɗan a shiga, ko in ce a busa gangar siyasa. Ranka ya daɗe, gwamnatin APC ita take mulki, wadda a yanzu haka tana da gwamnoni akalla 31 zuwa da biyu. Yaya kake gani gurin 'yan adawa wanda suke ƙoƙarin karɓar mulkin ƙasa? Kana ganin za su iya karɓar mulki a hannun wanda suke da gwamnoni har 32, kuma suna da shugaban ƙasa, suna da jami'an tsaro, kotuna da ainihin ita hukumar zaɓe? Kana ganin za su iya nasara akan wannan jam'iyya ta APC?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Muna gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu iko muka halarci wannan tattauna da kai, Haji Isa Zanna. Wannan shi yafi komai sauƙi ma. Cire hula da kaina ya fi sauƙi ka da APC.
Duk da suna da waɗannan yawan gwamnonin, ranka daɗe.
Ai in ba koma karatun baya, a 2015 PDP ta yi sharafin da ya fi na wannan jam'iyyar APC. Kuma bata wa 'yan Najeriya laifin da ake a yanzu a jam'iyyar APC ba. Amma ɗan Najeriya ya ƙosa ya fito, aka da ƙarfi da ƙarfi aka canja jam'iyyar PDP. Wanda daga wannan ta zama sai dai tarihi. So da haka wannan jam'iyyar APC ban taɓa tunani ba da mafarki za ta iya nasara a wannan tafiyar da ake. Haji Isa, kar ka manta, a yau an samu mutum 26, ɗan adam ba dabba ba, ba kiyashi ba, an hallaka su a jihar Zamfara. An yi garkuwa da shugaban ƙaramar hukuma na Zamfara na wata local government ɗin, sunan ƙasa da wannan gwamnati. Malam Isa, a matsayinka na aƙili mai hankali, me za a kama tallan APC ka gamsu zuwan APC na wannan Tinubu ɗin alkhairi ne ga ɗan Najeriya? A shekara 3 da wata 4 da Tinubu yake kan mulki a yau, ɗan Najeriya bai ƙirga riba guda ɗaya ba a riba guda 1000.
Sai faɗuwa?
Sai faɗuwa, ƙarewar faɗuwa ma, sai masifa da bala'i da yake ciki. Daga shigarsa mulki, hawansa mulki, ko ofis bai shiga ba, ya janye subsidy da ɗan Najeriya yake ɗan samun sauƙi.
Na man fetur.
Ya ce na man fetur. Tallafi dai, ai ba man fetur kaɗai ba ne wannan tallafin ya shafa. Kawai dai da yake man fetur ne aka fi dogaro da shi. A nan ake samun tallafin asibiti, na ilimi, na noma, na tsaro, duk wani abin da ka sani.
Wanda ɗan Najeriya yake amfanuwa a matsayin ƙasarsa. Yanzu ba abin da ɗan Najeriya yake amfanuwa an banda azaba. So daman abin da muke so a kawo wannan gabas, muke ta fafutuka, muke ta gaya al'umma, ɗan adam ya zama soja malamin kansa, ya farga da halin da ake ciki na wannan yanayin na ƙasƙanci da al'ummar mu suke ciki. Wallahi Malam Isa, muna da abokanai da suke muke harkokin kasuwanci a Lagos da zuwa irin Port Harcourt, zuwa irin su Onitsha. In ka ji zagin da ake wa Bahaushe a yanzu a Najeriya, sai ka yi mamaki.
Amma me yasa ake zagin Bahaushe?
Saboda shi ya jawo Tinubu.
Su kaɗai suka yi zaɓen?
Ai ƙuri'ar Tinubu ta arewa ce.
Bai ci yankin shi ba.
iya Sani yankinsa ba inda ya ci. Mahaifarsa ta Lagos, wanda duk duniya ba inda Tinubu yake so kamar Lagos, raga-raga a kamar a Lagos. Kuma har gobe suna nan kan bakarsu, in dai Tinubu ne da APC, sai dai duk wanda zai ci zaɓe ya ci zaɓe. Mu ne da yake manyan mu sun zama dillalai na rashin adalci, sun cefanar da waɗansu mutane daga cikin al'ummar. Amma faɗakarwa da nusantarwa na yau da gobe, to mutanen mu sun fara ganewa kuma sun fara yadda da manufofin da ake gaya musu don a kawo canji a ƙasa. Kuma baka da wani canji da ya wuce mutum biyu.
Waye da wa kenan?
Peter Obi, Sanata Kwankwaso.
Ga kuma Atiku, Wazirin Adamawa.
Zai iya.
Shi ma a'a, ranka daɗe.
Na tsaya, ai nan baka, ai ba debate dami ba.
To.
Ai ba bayani muke da hankali na basira. Mai girma shugaban ƙasa, ɗan mataimakin shugaban ƙasa, Wazirin Adamawa Atiku Abubakar, shekaru sun cin mas, ga larura ta yau da gobe, kuma an gwada shi, an ga me yawa al'umma ko me yawa ƙasar wani na zo ƙara sa shi a gaba. Alal misali, Ƙwarai ma kuwa.
A lokacin da ya mataimakin shugaban ƙasa kenan. Amma baka ganin kamar ba da cikakken yanci kamar yadda shugaban ƙasa zai?
Ai Alhaji Isa, da kana bibiyar gwamnati a wannan lokacin daga 1999 zuwa 2003, ba wanda yake juya Najeriya a wannan lokacin kamar Atiku.
Duk da shugaban ƙasa.
Saboda ya fi ƙarfin Obasanjo, ya fi Obasanjo sanin gwamnati a lokacin. Duk da Obasanjo tsohon shugaban ƙasa ne, amma Atiku ya san 'yan siyasa, ya san wa'insu elite, ya san duk wa'insu mafiyar Najeriya. Shi aka saka man ragamas ya tafi da gwamnati. Suka zo suka dinga sai da kadarorin gwamnati, suka zo suka yi bandirin ɗin arewa gaba ɗaya, suka ci da ita. To da Atiku ya da Obasanjo ya gane a shi wannan mutum ba kishin al'umma yake ba, da ya da zango ne bai sai rufe Atiku, sai suka kama rigima da Atiku. Kar ka iya tuna zuwan gwamnatin shugaban ƙasa Buhari ya gyara wa Atiku hanyar mahaifarsa daga Adamawa zuwa bai iya yi.
Shi bai iya yi ba ma sai Buhari ne masa.
Duk a matsayinsa na mataimakin shugaban ƙasa da ya tara dukiya a Najeriya nan, in kana kiran shugabanni masu arziki, masu dukiya, sai ka sa Atiku a ciki ko baka san sa. Amma ya kasa a sadakatar gyari a cikin arzikin da Allah mar, ya kasa samar da hanyar daga Adamawa zuwa Ganye, garin su, mahaifarsa. Ya kasa. Ka ji ɗaya kenan. Duk Najeriya ba za ka iya ƙirga mutum 50 ba a alfarmar da Allah ya wa Atiku a Najeriya. Wannan shi ya tsaya musu akan karatunsu don su zama waɗansu manyan gobe a gobe, babu. Amma in ka ɗau Sanata Rabiu Kwankwaso, ko maƙiyi ya yarda Sanata Kwankwaso ya samu dama wanda bata kai 1 bisa 10 na Atiku ba. Ya amfani da damarsa, ya ci da yankunansa gaba, kuma ya nuna shi mutum ne mai kishin al'ummarsa. Dan na yi bayani al'umma su gamsu. An sa samun tarnaƙi a abokanan zamanmu, ko Yaraba ko Inyamurai, a hallaka mana mutane, a ƙona musu dukiya, a kore su daga wajen neman abincinsu.
Wato Hausawa ko 'yan arewa mazauna can yankin kenan.
'Yan arewa. 'Yan arewa kawai. Duk Najeriya ba mutumin da yake nuna damuwarsa da fushinsa, ko iya kan kujerar mulki ko baya kan kujerar mulki, kamar Sanata Rabiu Kwankwaso ne zai ɗau jakarsa ya je wannan gurin ya kwantar da fitina a cikin dukiyar da Allah ya bashi, da ya fitar da waɗansu abubuwa, ya rage wa waɗannan wadda asara na iftila ya samu, ya rage masa raɗaɗi, kuma ya je ya samu shugabannin wannan yankin, ko gwamna ne ko sarakuna ne ko me, yi ƙoƙari ya daidaita tsakaninsu don ya kasance ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya.
tsakanin al'umma
To tun Najeriya na gama ba mai yin wannan abu. Tun Najeriya ba mutumin a cikin shugabanninmu, banda zamanin su Sardauna, ba samu shugaban da yake promote, yake cicciɓa Al'umma na ƙasa su Su zama ba 'ya'yan kowa, su zama wani.
na ƙasa wanda ba su kamar wanda ba 'ya'yan kowa ba.
Misali wanda mutum da ama gwari-gwari ɗau gwamnan jihar Kano. Ɗan aike ne a wajen Sanata Rabiu Kwankwaso, ba wai abokinsa ba ne ko wani yaronsa ne, a'a, amincaccensa ne na kasuwanci ko na aiki. Ɗan aike ne, yaronsa ne na aiki, amma saboda in nuna wa duniya in ya samu arziki ba kawai sai na kashe riga ba dan ce ciyaman gashi ko Alhaji Babbasa, kai ma samu rigar ba wani. Haka ake son rayuwa. Ka duba yadda ya canza Abba, gwamnan Kano a yanzu, mai girma gwamna, rayuwarsa daga ɗan aiki ya zama chief executive, wanda duk Najeriya in ka zaga ba wanda ya wa yaransa wannan abu, sai dai ka ɗau abokinka ko ka ɗau Amininka, abokin cin mushenka, shi za ka ɗauka a kullum mu iya kana promoting ɗinsa ya bauta ma kuma ya bauta wa 'ya'yanka.
ɗanka. Amma shi yana ɗauko
To Kwankwaso ne yake wannan. Kuma akasari ba ɗan duk Najeriya ba mutumin da ya ci da 'ya'yan al'umma gaba da ƙarshe suka zama 'ya'yan kunami a gurinsa kamar Sanata Rabiu Kwankwaso.
Kamar ya yake na, ranka daɗe?
Alhamdulillah. Abin da yake akwai, mai girma Sanata Rabiu Kwankwaso ya zama gwamna a 1999 zuwa 2003. Ya ɗauko wani da yake ganin abokinsa ne na ma'amala, ya ɗaukaka shi, kawo lalitar jihar Kano gaba ɗaya, ya zama shine shugaba mai bi wannan, ma'ana accountant general. Ya ɗauka ya bashi. Amma da yake ya ga ya samu kuɗi, ya gamu da maziga, sai ce ai Kwankwason nan sai ya tozarta shi, sai ya matsirara. Ya zo ya goge ni'imar da Allah ya mar, ya ce sai ya tozarta Kwankwaso. Kana jin ɗoriyarsa yanzu?
Ai ban ma san akan wa kake magana ba, ranka daɗe.
Akan wani da ake cewa Umar Yakubu Dan Hassan.
To, wanda ya takarar gwamna a SDP.
Wanda ya takarar gwamna a PSP.
PRPSP haka.
PSP.
Haka.
Yanzu kana jin ɗoriyarsa?
Babu. Yana ɗauka ma baya raye yanzu.
Iya nan a raye. Duniya ce ta juya ma baya. So da haka duk mutumin da ya ma alkhairi, ka yi ƙoƙari ka kwatanta ma alkhairi. Malam Isa, ana ɓata a rayuwa. Kana auren mace ta haifi 'ya'ya 10, 'ya'ya 10, Allah ya kaddara Allah ta faru ku rabu.
Gaskiya ne.
To ka cin mutunci ko tozarci ibiyo baya, sai ta ci arzikin ko 'ya'yan da ta haifan ma, ko ta ci arzikin kuɓutar da kai daga hallaka.
Gaskiya ne.
Dan in ba ita ba za ka iya faɗa harkar zina ko wani iskanci iskanci haka.
Gaskiya ne.
Amma ta baka gudunmawa, ita ma kanka duba aya ni na kirkire ita, ni na ke da ni tufatar da ita, ita ma ka duba alkhairinta.
Gaskiya ne.
To abinda mutanen mu ba sa ganewa a arewa, kuma ina ma ittifaki a Haji Isa, ko rantse ma ne barin ya kafara ba, duk duniya, kaga duniya da girma, ba inda ake da tarihi na cin amana da butulci kamar jihar Kano. Duk duniya in ka tsaya ka duba sala sala, ba mutumin da kuma ya zo ya jingina da Kwankwaso ba ga rayuwarsa ta canza ba, kowaye.
Amma kuma zaka ga daga baya sun fita daga tsarin nashi na Kwankwasiya, amma a jam'iyya ce sun fita, kuma zaka ga suna faɗin maganganu kamar laifinsa ne ma yasa suka bar jam'iyya.
To ai sun ci sun ƙoshi ne. Da sanda suke a yanwace sun faɗi aibin Kwankwaso. Yanzu kamar Abba kafin ya zama gwamna, ko ni da kai ne yanzu muna wannan interview, in na ce ma Malam Isa, in Abba fa ya zama gwamna zai iya juya Kwankwaso ba, ko shi Kwankwaso ka gaya mu da ce a ƙarya ne. Ƙarshen ta in ba sa aka yi su kun ɓata.
Gaskiya ne.
Wani laifi Kwankwaso ya Abba? Har yau ka ji laifi ɗaya da aka zargi Kwankwaso ya Abba?
Ai kamar shi ya nuna fitar tasu, duk da sun alakanta rigimar da ɗan takarar gwamna na yanzu, kamar Aminu Abdulsalam, kamar shi ya yi uwa ya makarbiya wajen raba shi alakar gwamnan Kano da shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso.
No.
Baya ga nan kuma a Kano Central sanata shi ma sun alakanta kusan su suka shiga tsakaninsa da shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Sannan a gefe guda sun ce sun bar shi ne saboda suna son su je su koma jam'iyyar APC saboda kawo ƙasa tsaro da kuma duk wani roman demokaradiyya da ake wa sauran jihohin da su Kano ba sa samun wannan saboda suna da bambancin jam'iyya. Kamar wannan ne dalilin da yasa suka bar shi tsarin Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso.
To ai ba gaskiya bane, Malam Isa. Abin da nake so ka gane, mai girma Sanata Kwankwaso ya ci zaɓe a 2011. Rigima suke da federal government da Jonathan har 2015, katilin maktulan aka fito aka yi. Ya hana Kwankwaso aiki, ya hana Kwankwaso ya kawo Kano ci gaba. Kuma yanzu kaddara ma abin da Abban ya faɗa, kaddara ka gaskata shi a matsayinsa na gwamna, babu girma ka ce ƙarya ke, kuma ba gaskiya bane. Tun da Abba ya koma APC, akwai abin ɗaya da Abba ya achieving ɗinsa?
Duk duniya ba abin da Abba yake so a waye gari ya ce ni na naɗa sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi Lamido Sunusi shine sarki a Kano. Ya samu wannan yancin? Tun da Abba ya koma Kano ake rigimar daba, Allah kaɗai san rayukan da aka rasa a jihar Kano. Me yasa za su dake tare Sanata Rabi'u Kwankwaso ba samu wannan rigimar daba ba? Kuma ka iya tuna fa, duk girman faɗin Kano ba mutumin da zai ba Abba shawara ko ya tsawata wa Abba inda ake tafi da gwamnati. Rigima fa ake tsakanin kwamishina da DGs, amma aka tambaye sakataren gwamnati, sakataren gwamnati fa shine makogwaron gwamnati, shine number 3 a jiha, amma cewa ke shi ma a rediyo yake samun labari. To yanzu ina gwamnati take ne? In dai mutumin da ya san abin da yake, kuma ba sai bango ya tsage ba kadangare yake samun gurin shiga. Kafin Kwankwaso yi mu'amala da Comrade Aminu Abdulsalam, ai da Abba suka yi mu'amala. Ya aka samu barakar da aka samu farra? Mu ga junan mu gaskiya. Kakkamanta a nan kanan nan an yi wata ƙungiya tsaye da kafarka, ita ma Comrade ne ya haɗa ya kirkire ta. Wallahi ka samu sakataren gwamnatinsa da kwamishinoninsa da waye suna mitin na bayan fili. Har Kawu Sumaila ya taɓa faɗan wannan kalmar, ya ce amma Abba ka bani mamaki, ka ce baka taɓa sanin wata ƙungiya tsaye da kafa ka ba.
Yana da masaniya kenan akan ita wannan ƙungiyar da
Ai shi ne ma ubanta ai. Ai an daɗe ana shirya wannan abin.
Shirya yadda za a rabu.
Ƙwarai ma kuwa, ai gani ake kaman Kwankwaso ya takure shi, da haka in suka rabu da Kwankwaso zai samu freedom, zai samu yanci, zai tsaya da kafarsa. Ita tusa bata hura wuta. Ba a cewa gaskiyar ka ta ƙare, sai dai a ce ƙaryar ka ta ƙare. Yanzu ai sun rabu shi da Kwankwaso. Yanzu akwai 'yan kasuwar Singa da suka samu iftila'i na gobara, Haji Isa, yau sun doshi wajen wata 6 ko 7. Gwamnatin tarayya ta ba da nata gudunmuwar, gwamnoni sun haɗa nasu gudunmuwar, manyan attajirai da manyan masu faɗa a ji sun ba su nasu gudunmuwar. Gwamna ya alkawari dai ya haɗa da nasa ya ba wa nan mutane da suka gamu da iftila'i. Har yau akwai wanda ya samu da bugun zuciya ya tafi lahira, ba za su kirgu ba. Akwai wanda ya samu taɓin hankali, akwai wanda ya samu farala.
Da aka ba da gudunmuwar, gwamnatin Kano aka bawa?
Gwamnatin Kano aka ba da.
Ba su kai tsaye ba, sai ya ba su.
Zai haɗa gaba ɗaya ba su. Har kawo yau, Haji Isa, ba kowa kwandala ba, suna cikin ko masifa, cikin bala'i, sai ka tausaya musu.
Amma har yanzu-
Ka ji ɗaya, akwai 'ya'yanmu 'yan wasanni da suka tafi wasanni suka da suka Suka haɗari wajen daka tsalle, suka faɗa cikin wani ramin suka mutu, kusan su 22.
Wanda suka yi hatsari a hanya.
Iya Saudiya ya wakilce, ya sa Aminu Abdulsalam ya wakilce shi ya zo ya attendance ɗin abubuwan a gurguje. Aka ba su miliyan ɗaya ɗaya da kwantar da rai in gwamna ya zo za abin da ya kamata. Mai girma matar shugaban ƙasa ta kawo kuɗi masu nauyi ta bayar. Gwamnan da suka baro jihar da suka to daga can jihar suka samu haɗari ya kawo gudunmawarsa ya bayar. Sauran gwamnoni su ma suka tausayawa rashin rai na mutum 20, kuma yara matasa, su ma suka kawo. Sai ce a bayar, dai haɗa da nasa shi ma dai har haɗa a je a sallama wa'annan mutane. Har haza yau.
Babu waɗanda aka bayar ɗin.
Har ba Abin da ya bayar da nasu ɗin iya gurinsa da na sauran jama'a, har yanzu ba bayar ba.
kuma bai bada nashin ba.
Ka ji biyu. Na uku, akwai wanda suka game da iftila'i na zaizayar ruwa da iska na rusau da aka samu kusan shekara 3. Yau damuna 3 kenan. Su ma aka ce an daina ba da kasan da a Serena ake zuwa wani ma'aikata ana ce mata Relief Agency. Nan ake ba da kwano, bargo, siminti, katako, abin da ya mata sara tallafi ne na gwamnati za a tallafa mata rage mara. Saboda kai wannan asarar ba gaba ɗaya ake biyan ka ba, da a rage. Ya ce shi bai da wannan tsarin ba, ana zalunci, ana cuta, da haka kowa karɓa akawun namba ɗinsa a yi list ɗinsu. Yau damuna 3 ba mutum da aka ba kwandala a cikin waɗannan.
Shiru. Suna na an sa su a iya zato, suna jiran.
Igiyar zato da yi siyasa da su, sai guguwar siyasa ta zo da a ce da a musu infamin, ai mai tausayi ne, mai imani ne, mai haƙuri. Na ƙarshe da zan baka yanzu, akwai ƴan umar suka je jihar Edo mafarauta, suka tuwa aka musu kisan gilla, aka ƙona su, aƙalla kusan mutum 13. Ya ji ya jajanta musu, ya ba su miliyan 1 1, an tausaya musu. Gwamnan Edo ya haɗa delegation da shi da cabinet ɗin gwamnati suka zo, suka je har ƙauyen Kibiya da Bunkure, aka jajanta iyalan yaran. Ya ce ya ji ya gani, zai biya diya.
Shi gwamnan Edo State kenan.
Gwamnan Edo. Sai ce a zo state government na Kano, dole sai an yi rubutu. Ba za a ɗauko wannan maƙudan kuɗin ba kawai da baki gwamnati ta suke wannan kuɗin. Gwamnatin Kano ta yi rubutu daga state government, diyyar wa'annan mamatan a kaiwa gwamnatin Edo, ita kuma ta sa hannu, ta sahale, ta ba da approval, a to da kuɗi a zo a biya wa'annan mamatan.
Mamata,
Har yau gwamnatin Kano rubutun da ba a yi ba a kai a Edo har yau.
Yanzu ina adalci yake aka? Yanzu wannan shine shugaba mai son al'umma, mai tausaya al'umma, da mutane za su ɓata kai, ba su ɓata lokaci a kai. So haka, Haji Isa, an ce abin da ya kori ɓera daga cikin rami ko daga cikin wuta ya faɗa ruwa, to mai bi na ramin ya fi wannan ruwan azaba. Ba wanda zai ga mana APC duk Najeriya. Tun daga APP nake, Isa, nake bin harkar nan, ban taɓa canza jam'iyya ba.
Kana APC, daga APP har APC.
Ina APP. Kafin ma ta zama ANPP, tun daga APP na yadda ban taɓa canza jam'iyya ba. Amma gargara ce ta kai gargara, wanda in muna son mu ceto al'ummarmu daga cikin wannan bautar na azaba, kawai mutum ya haƙura da jam'iyyar APC ya canza kowace jam'iyya. In dai kana son ci gaba kuma ka ba da sadakatar jariya wadda ka samu ladanka a wajen Allah a ranar gobe kiyama, ba shugaban da zaka baka Sanata Rabiu Kwankwaso.
To ranka daɗe, da kai wannan maganar, muna ta magana akan Rabiu Musa Kwankwaso.
No.
Mutane suna ta ƙalubalantar shi vice president zai mataimakin shugaban ƙasa kenan, ba shine shugaban ƙasa ba. Wanda wasu suna ta alakanta hakan da cewa duk wanda ya zo a matsayin mataimaki ba shi da, akwai wani limitation, ma'ana akwai wani Iyaka da baya ba zai iya yin gudanar da wasu ayyuka da kamar shugaban ƙasa zai.
iyaka. Tsallakewa ba.
Kana ganin zai iya samun damar a hannun Peter Obi?
Me na gaya mana farko akan Atiku? Wannan damar dai da muke wa Kwankwaso zaton alkhairi, in ya samu, arewa da Najeriya ya samu ci gaba da yanci. Shi aka ba Atiku a damar first masa. Ka san da gogewa da sanin gwamnati da sanin shugabanci da kwarjini na shugaba tsayayye a ci da al'umma gaba, a ci da ƙasa gaba. Ka san Kwankwaso, mai girma Sanata Kwankwaso, gaba yake da Peter Obi.
Kuma siyasa da komai.
Da komai, da sanin gwamnati ba, da mukamai, da sanin ƙasa, da kuma kwarjini, kuma da faɗa a cika. Kwankwaso bai taɓa faɗan abin da ba zai
Amma me yasa yadda ya goya Peter Obi baya? Baya ga duk waɗannan qualities ɗin da yake
Yau, saboda samu saboda a samu matsala. Kar a ce mu 'yan arewa cinye ne, son zuciyar mu ta mana yawa. Kuma in da ka tsaya ka yi adalci, Haji Isa, Inyamuri a Najeriya an ware shi gefe guda. Kawai harkar ake tsakanin Bahaushe da Bayarabe. Shi Inyamuri kamar ba ɗan ƙasa yake ba. Amma wannan abin da aka yi shi ne zai kawo haɗin kan ƙasa. Kuma ba wanda yake son ɗan arewa, musamman Hausa, da arziki kamar Inyamuri.
Inyamuri, tunda kusan harkar kasuwanci ma, na'am.
Je sabon gari. Ka bar magana Abba ko can yankin Port Harcourt, ɓangaren South South. Ka zo nan mahaifarka ta Kano, ka je Sabon Gari, duk shagon Inyamuri da ka samu, in guda 100 ne, guda 100, mutum 150 ko 200 'ya'yan Hausa ne suke musu aiki.
Aiki a ƙarshen su.
Suke zama a ƙarƙashin su, kuma suke samun ci gaba a cikin rayuwarsu. Hakan ka je Ƙofar Ruwa, duk shagon Inyamurin da ka sani, za ga Bahaushe ne yaransa, kuma aka samu wani adadin shekaru za ga ya Ya yaye shi, ya zama mutum ne mai zaman kansa.
Ya yaye shi. Zai ba shi jari ma ya buɗe masa kanti.
Ai shi Inyamuri, in dai za ku yi alkawari da shi, harkar samu ya samu ka samu, ba da matsala. Babban tashin hankali da aka samu wannan tsarin aka yi.
To irin wannan tsarin aka yi yanzu kenan a
Babban tashin hankali da aka samu da Inyamuri, a yi kulla harka ta arziki, ka ce kanka kuma sani, kai kaɗai ka sani. Wanda To a nan bai ƙi ma ya kashe ka ba dan kowa irsa yaran abu.
Sannan za ku samu matsala da shi.
Kuma in da ka wa Inyamuri adalci, da ake cewa ɗan Biyafara ne, yanzu kamar abin da Sturji suke da su Shekau suke, su sun wa al'ummar su, su wa al'ummar su ba, sun gina al'ummar su, sun gina yankunan su. Irin wannan da muke samu irin liability, yaro ƙarami ɗan shekara 3, ya ji Isa, wannan abun ya ƙona mara, ka gan shi a danja ko akan hanya iya bara ƙarfe 10, 10n dare, 11.
Wasu ma'anan suke kwana.
Wani da suke kwana, ba mai kula da su. To wannan damar da Kwankwaso za samu da shi da Peter Obi, duk abin da muka yi failing shekara 8 ɗin da Buhari ya samu, wanda ya kamata mu gina arewa muka kasa. To wannan damar duk in Allah so da damar shiga cikin abin, dami amfani da abin, dami ƙoƙari akan wannan abu. Suna da ƙuruci, wannan ƙarancin shekaru, wanda za su kuma sun san wani failing aka samu lokacin Buhari, Tinubu, Jonathan, Obasanjo.
Suna da experience ɗin.
Experience ɗin wannan abin, da a samu sauyi, da a samu daidaito, a samu haɗin kai, ya kasance ƙabilun nan guda uku da su ake dama ƙwaryar gwamnati. Kwankwaso vice president, Bahaushe. Shugaban ƙasa Peter Obi Inyamuri.
Inyamuri.
Sakataren gwamnati suka ɗauko sanar president ka ba Bayarabe.
Bayarabe.
Kowa ka shigo da shi, kowa da a dama da shi.
Gaskiya ne. To ranka ya daɗe.
Na'am.
Saboda ƙarancin lokaci, akwai kuma sauran tambayoyi da nake so ne ce dan tattauna.
To, malam. Masha Allah.
A kwana-kwanan nan Sanatan Kano ta Tsakiya, Sanata Rufa'i Sani Hanga, yana ta ƙoƙarin kaman zai canja sheka, don yanzu kusan an ɗan ja layi da shi a tsarin Kwankwasiya da kuma NDC. Na san bara a rasa abin faɗa daga gare ka ba.
To, da farko a gurguje, Haji Isa, da na samu wani labarin, ni na ba shi haƙuri. Na shiga midiya da dama, na ja hankalinsa, na ba shi haƙuri, kuma za ka yaba masa. Saboda lokacin da gwamnoni da sanatoci 'yan uwansa da 'yan majalisar wakilai idan su ya riƙe, aka musu tayin kuɗi, ba su tsaya ma sun shawara da matayensu ba, suka tsallaka suka tafi. Shi ya tsaya. Kaga ya kamata ka yaba ma.
Gaskiya ne.
Abin da ya kamata yi, da ya dawo sai ya nemi Sanata Kwankwaso.
Bayan dawo shi daga check up kenan, rashin lafiya.
rashin Check-up. Ka ba da kujera ta, ban ɗaga kara ba. A zato na za ka ba da kujerar mataimakin gwamna, amma ka ba ɗana. Me makon wata, me kake so ne? Sai su yi one to one shi da Sanata Kwankwaso.
Kamar yadda aka je shi ma jagorar Rabi'u Musa Kwankwaso yana maganar ya tsammaci hakan daga gare shi.
Ai bai kamata a matsayin Rufa'i ba, wanda sun haura shekara 36 ko da bakwai shi da Sanata Kwankwaso. Ai ya kamata ya san waye Kwankwaso, ya san me zai iya yi, kuma me ya mar. Kuma shi ɗan adam, duk ɗan adam ɗin da baya tuna alkhairi, to ba zai gode Allah ba. Wadda a wannan lokacin a 2023 da Malam Shekarau ya ce ba zai takara ba, aka ce mai girma Sanata Rufai ya zo ya karɓi tiket. Da Shekarau ce saboda shi ma bai zamanin NNPP ba da ta ci zaɓe a wannan karon.
Za ta yi nasara, na'am.
Da ya san da ta yi nasara, wallahi sai ya karɓa. Dan ka yadda da ni, ike cewa ai dan magoya ba su yake, ba haka ba ne.
Shi Sanata Shekarau kenan.
Malam Shekarau. Malam Shekarau. Da dan magoya ba su yake yi, yanzu ai shi kaɗai aka ba tiket.
Ragowar da suka to da shi duk babu wanda.
Ya yi maganar su, ya ce ina kujerar wane ko ina kujerar wane, ko ta State Assembly akwai da aka wa ta yi a wannan kadamin. Laifin da yake cewa Kwankwaso ya mar, ya haƙura da shi, ya ba shi kujerarsa shi kaɗai ta sanata, amma bai ba ragowar abokan tafiyarsu ba.
Ita ya zo ya yi anan.
To yanzu wannan ma da aka yi, ai shi kaɗai aka ba. Ka ji wani wanda mabiyan Shekarau, akwai 'yan siyasa, akwai 'yan takarkaru, akwai wanda aka wa ta yi? Babu. So da Sanata Rufai an ga sai ya haƙuri, ya zo a tura. Mai girma Sanata Kwankwaso baya wulaƙanta masoyi, baya wofantar da masoyi. Kamar da aka ɗauki kujera aka ba Nasiru Gawuna saboda ka amar dariya, ya mutunta Nasiru Gawuna, wanda ko da bai ba Nasiru Gawuna tiket ba, ina mai tabbatar ma Nasiru Gawuna zai zauna da
Shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso zai zauna da shi.
saboda Mutumin da ya deputy gwamna shekara 5, ya zo takarar gwamna iya da ƙuri'a kusan miliyan 1, amma zo ka je ba a ce mar zo ka je.
A can APC kenan da
APC. A mazaɓarsa bai sa a yi shawarar shi ba a ce an ba shi shugaban jam'iyya na mazaɓar Gawuna.
Amma kuma na ga kamar an bashi mukami a gwamnatin tarayya.
Ai magana gwamnatin tarayya ai daban ne, Haji Isa. A matsayin na jiha da ka zo ka same ni, ina da 'yan jama'a ta, a matsayin ka na gwamna. Ai ya kamata ce ni ana kulle ƙofar ne, ana jin me dan iya bada ko da ta shawara ce. Amma bai isa ba fa. Da ya zo wajen Kwankwaso, ko da Sanata Kwankwaso ce ba zai ba Gawuna tiket ba, ina tabbatar ma zai zo na dan ya huce haushi. Ai baya da wani hanya da zai huce haushi kamar zo na Sanata.
Baka ganin hakan ne ta faru da shi Sanata Rufa'i Sani Hanga, shi ma ke ƙoƙarin koma can dan ya huce haushi?
Shi mai girma Sanata Rufai Hanga, yara ne suka afka shi, suka angaza Wanda suke tare da shi.
Wanda suke tare da shi.
Ai da yanke shawara hakan ma ba za ta kai ba, ba mai ji ba mai gani, kuma ba yanke hukunci ba, ba je ƙarshen wasa ba.
Har yanzu yana NDC.
Nan da wata 1 zuwa wata 2 da zo a yi canje-canje, da a yi sauye-sauye. Kowace jam'iyya ana ba ta wannan damar. Da zo a yi canje-canje, a yi sauye-sauye, mai bi mana da wata 1 ko wata 2, mai bi wani ba da shi na yi ba.
Haka ne.
Ta Allah ta kasance ba. Dan adam gaggawa ne da mu, sun da kaman kake mutum, amma na ce wane i haƙuri mu nemi wane, sai kuma a lokacin kuma sai fitina da zagi da cin mutunci ta faru. Wannan abin ban ji daɗin sa ba. A matsayin da ya Sanata Rufai Hanga, kai ka faɗa duniya Abba makiri ne, Abba ya ci amana Kwankwaso. Ka imani har ga Allah Kwankwaso ya fi Abba gaskiya. Duk abin da aka shirya ka fito midiya da rediyo ka tona Abba asiri, wanda daga nan ma mu muka samu waɗansu doziya, muka samu waɗansu datas. Kai ka ce kun zauna da Abba awa 3:30, duk ka faɗi wannan abubuwan. Yanzu ka dawo a matsayin ka ne ka aure shekara 70, Haji Isa, ka dawo ƙaryata kanka da aka yi kenan, ka koma wajen wa'annan mutanen.
Baka ganin waɗancan maganganun yayi shi ne don ya kare Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso?
Ba za ka kare mutuncinka ba, kuma ka dubi girman Allah, kar ka ɓata wani don ka burge wani. Haji Isa, abin da bai kamata fa a duba, shekara 70 fa da wani abu Sanata da fa an ga yake yanzu, me jira, me yake jira a duniya? Me wadda Allah bai mabar yake jira sai yayi wannan, ko ya ɓata wani, ko ya siya wa wani yarfe, Allah dai mar wannan abu, me ya rage musu?
Kuma kan ka zo wajen tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon sanata Kabiru Gaya, Kwankwaso ba shi ya gayyace shi, shi kawo kansa. Iya ganin da a bashi ticket. Ko mutumin da ka fito bayyana jama'a ka ce wallahi billahi al'azimu la ilaha illa huwa, ka yarda da wannan zaɓen da aka yi, za ka taimaka batayya, za ka yi duk abin da ya kamata ka yi na adalci, ka ceto al'ummarku daga wannan ƙangin bautar da ake da wannan yanki. Kai ma ka je kana gunaguni, kana cewa ba a ba daidai ba, za ka tsallake ka fita daga wannan tsarin. To ya ilahi, sai ka yi mamaki, Haji Isa, gobe da wala kai amana. In ji haka take faruwa a matsayinku na matasa wanda kuke tasowa, kuke sha'awar yowa gobe jibi ka zama Rabiu Kwankwaso, gata ko citta ka zama Malam Aminu Kano, ko ka zama Sir Abubakar Tafawa Balewa, kana karanta tarihi a littafi. Ana wannan kwamatalar na siyasa, dan Allah siyasa za ta zo na a ranka, za ka sha'awar ta, za ka yi sha'awar waɗannan shugabannin namu, waɗannan manyan namu. Tun da Allah ya halicce ka, ba zai hana ka abin da za ka ci a bakin ka ba. Mutum nawa ne wanda bai samu wannan matsayin da Kabiru ya zama ba, matsayin da Rufai Hanga ya zama, amma iya rayuwarsa ba wani damuwa, ba wani tension, kuma Allah ya sanar da shi.
Gaskiya ne. To ranka daɗe, saboda lokaci, daga ƙarshe, yanzu misali gwamnatin jihar Kano da ita ƙasa baki ɗaya, idan za a ba su maki daga 1 zuwa 10, wani maki ya kamata a ba su a yanayin gudanar da mulkin da suka yi?
Ai babban maki ɗaya ne za su karɓi sakamakonsu a gindin akwati, shi ne makinsu. Kuma ina ma mai
Ba su yi wani hoɓɓasa ko ɗaya da za a iya faɗa ba.
ina ma mai alwashi, Haji Isa, din Najeriya, in dai Allah ya sa muna da yawancin rai, ka rubuta da yau kwanan wata da wannan lokacin da muka wannan hirar da kai. Ba jaji na fara faɗar sakamakon zaɓe, jam'iyyar APC ta faɗi zaɓe raga-raga, jam'iyyar adawa ta NDC ta kafa gwamnati ko ta kafa shugabanni kamar jihar Kano din Najeriya, saboda ɗauke tsakani, saboda an fito da ɗan takarar nagartacce wanda ya san gwamnati kuma ya san me zai a gwamnati, wanda kuma ya taɓa yin gwamnati. Kuma Aminu Abdulsalam ne ya tsaya takarar ciyaman, zaɓi da halinka, shi kaɗai ya tsaya da halinsa ne ya ƙwace shi kuma zai a wannan lokacin da ya zama shugaban ma sai da zama shugaban shugabannin ƙananan hukumomi a lokacin local government 36.
A wancan lokaci Algon chairman.
Ya ƙara dawowa, aka ƙara zuwa zangon siyasa, ya ƙara tsaya, ya ƙara cin zaɓe, ya zama shugaban shugabannin ƙananan hukumomi na Alba. Kuma Comrade Aminu Abdulsalam ne ya riƙe makamai da dama har haza yau. Ba za ka cire wannan hular take kaina ba ka ce ya ha'inci ko ya ɓoye ko ya zalunci. Ka ko bakar shugaban da kauce ka zaɓi wani.
Zaɓe shi.
Comrade Aminu Abdulsalam ne bayya da abun faɗe ko ka ji an ce fajiri ne ko fasiki ne ko maha'inci ne, baya da wani abu. Yarfin da ake mar guda ɗaya ne tak, wanda kuma wannan jahilci, mutum ya zo ya ce ma ai wane ba da lafiya. Ai da lafiya da rashin lafiya da rayuwa da mutuwa ta Allah ce. Ana haifar jariri ka gan shi gashi nan da kwarinsa da lafiyarsa, ya Allah ɗauke shi.
Kuma ga Allah.
Ana haifar dattijo ya kai shekara 80, 90, 100, 100 da wani abu, iya nan a raye.
Gaskiya ne.
Wannan hurumi ne na Allah. In dai wannan abun faɗe ne, kowa ba da lafiya. Isa, ba wanda yake da garanti da lafiya. Yau da kwanta lafiya kalau, gobe ka tashi ba lafiya.
Gaskiya.
So haka wannan yarfin da suke kuma kar su fasa. Al'umma jihar Kano jira suke, Allah Allah suke lokacin zaɓe zo a ba su hukuncin su a hannun hagu, kowa a sallame shi. Kuma muna roƙo ga Allah subhanahu wataala, in Allah ka ba comrade da Sanata Rabiu Kwankwaso, Allah ka shiga cikin lamarinsu, Allah ka zama gatansu, ka yi riko da hannayensu, kar ka bar su da iyayensu. Abin da ya cuci Buhari ke, ana ganin matsalar Najeriya sai Buhari, komai sai Buhari, sai yadda kawai shine matsalar Najeriya, shi dai warware komai. Allah da ya bashi mulki sai ya gyara albarkas, sai ya bar shi da kuma da 'yan Najeriya da wahala.
Muna godiya, ranka daɗe.
Ni ma ina godiya, kuma ina wannan shafin naku fatan alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka da daraja da mutunci da kima.
Amin, muna godiya Amin, muna godiya.
Jama'a, assalamu alaikum.
Masu kallo, yadda duba da yanayin lokaci, a hirar tamu anan za ta tsagaita. Don haka ku kasance da mu a wani lokacin domin ganin wa za mu kawo muku cikin shirin. Bisalam.